Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da ranar Juma'a, muna muku fata alkhairi. To masu kallon mu, shirin namu wanda za mu shine a yau Albishirinsu na saboda kati na Malam Idris.
Sai in ce musu albishirinsu. Na Malam Idris, insha Allah.
Idris mai Shafshaf shine za mu tattauna dangance da irin ƙalubalen da ake fuskanta da kuma yadda dai yake tafiyar da lamuran shi na na sana'ar Katin shi insha Allah kenan ita ce za mu tattauna a kai a wannan mako insha Allah.
Al'amuran su na sana'ar katin kenan.
To, ta ina ne ma za mu fara?
To, shi dai wannan mai shashshaf din, watakila wasu sukan taba shi kwanan nan, sukan ɗan ji kamar shiru ne. To kuma wanda Tabbas wanda yake turo mai kati din ne shine ya ɗan yi tafiya.
Sukan je kama bayan sosai.
Amma yanzu duka mai buƙatar kati kai ya manta ya tuntuɓi waɗannan lambobin, zai shame shi wannan Idris kin, kuma a hakikanin gaskiya zai tura maka kati da amana, kuma sai kai kuma ka tura masa tashi kati ɗin.
Gaskiya ne Sosai, ga wanda yake bukatan katin Niger, wato Airtel, Orange,
Orange da Moov da kuma Duk kuma insha Allah yana sayar da su.
duk annan duk yana saye da su. Ga masu buƙatar katin Najeriya, duka su ma yana saye da su insha Allah.
Yana sayar da su,
Kenan kana iya ka tuntuɓi lambobin wannan wayoyin shi in dai kana da su, za mu ma ɗoro su a wannan bidiyo, za ka gan su kenan.
Za ka gan su insha Allah. In kana da buƙatar katin sa, kana iya ka tuntuɓe shi ta wayannan
Za ka tuntuɓe shi. Gaskiya ne. Idan ma kana buƙatar a yi maka mega, yana yin mega a nan ma, yana yin mega, ya tura mega. Idan kama kasa akwai wasu waɗanda su ba su iya mega ba, kuma suna buƙatar a yi musu mega, suna da yan uwa a nan Libya ko kuma a Najeriya ko kuma a wata ƙasa ne, suna buƙata a yi musu mega kuma su iya ba.
Tabbas.
Kenan ana iya a yi mega, sai ka tura wa ɗan uwanka mega, kawai sai ya shiga ya ɗora connection zai ganin, ko kuma in ce network za shi ganin abun gashi ya zo masa.
Ya hau kawai.
Insha Allah kenan duk wannan yana yi. Idan ma kana buƙatar kuma dala 20 ne ma, ana iya maka ta 20, ana iya ko ta nawa ce kan ana iya ma, amma bakin 20 ana iya maka kenan. Kuma kati dai da ma kowa ya san dai kati dala 100 ne, na dala 100 ne na Niger kenan, su Airtel, Moov, Orange, wannan duka dala 100 100 ne kenan.
Sannan kuma sana'ar katin kaga ta kasance an ce maka riba ce ga mutane waɗanda suke zama a ƙasashen waje. Kuma irin mu, kana so ka taimaka ma wata ƙauna taka, ko kuma kana son ka taimaka ma familin ka, ka tura ma wani 100 haka, ko kuma kana son dai ka tura ma wani, ka taimaki wani. Kenan kaga wannan katin ta zama muna alkhairi a gare mu.
Ana batun
Amma kuma wasu sukan ɗauki katin a matsayin su ɗauke ta su tura ma 'yan mata, kuma ana samun aksi irin haka, a tura ma 'yan mata su ce katin bata shiga ba.
Ce kati bata shiga ba, suna buƙata a sake tura musu.
A sake turawa. Dan dai suna buƙatar a sake tura musu, sai su ce kuma katin bata shiga ba.
Suna buƙata sosai, sosai. Gaskiya to muna kira ga irin wa'annan masu yin wannan.
Kaga
Idan ke budurwa ce ko kuma kai wani ne na Nijar haka, dan uwanka ya tura maka, idan kana buƙatar ya ƙara ma, cewa za ka yi wannan bai ishe ni ba, amma ba cewa za ka yi ba bai shiga ba, dan saboda mi ka cutar da wanda ya sayar da katin kenan.
Wani wannan bai ishe ni ba.
Dole wajen shi zai koma ya ce katin da ka tura min ba ta yi ba.
Ba ta yi ba.
Kenan dole ne ku gyara ku gyara wannan bai yi ba.
Kaga wannan bai dace ba,
Kenan ya kamata a ce lokacin da aka tura maka kana buƙata a wani dan uwana ture min wannan bai ishe ni ba, kenan sai ka ce wani ture min, amma ba cewa za ka yi bai shiga ba.
Wannan gaskiya ne.
Muna shan kunne ga irin wa'annan masu haka nan Gaskiya ne.
Domin ku gyara. Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka muka kawo ƙarshen shirin namu wannan insha Allah. Ga mai bukatan kati yana iya tuntuɓar lambobin wayoyinsa, za mu ɗora su a saman bidiyo, za mu gansu insha Allah. Wanda ke buƙatar Airtel, Orange, Moov, duka yana da su. Kuma idan kana buƙatar katin Najeriya kuma yana da su insha Allah.
Yana da su, Insha Allah.
Mu huta lafiya.